أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan Jumada al'ula, waton watan 5 na shekarar musulunci, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayati Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda malam ya yi babi ɗaya har babi 20 ƙarƙashin wannan littafin. Yanzu muna babi na 16. A wannan babi na 16 mun ji magana ne a kan waton filaye da burtali-burtali da kuma a wuraren amfani na al'umma. Don haka sai mala ya kasa babin nan gida uku. Fasali na ɗaya game da burtali da filaye waɗanda ba za a yi gini a cikinsu ba, ba za a ba kowa ba, za a ba su domin amfanin jama'an musulmi da su da dabbobinsu. Dabbobi su yi kiyo, su wataya a ciki, a ciyawa ta fito domin waɗannan dabbobin su amfana. Mun ji dai hukunce-hukunce da shari'a ta gindaya. Mun ji tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fara fitar da burtali. Aka zo khalifan shi na farko, Sayyidina Abubakar, shi ma ya yi burtali. Sayyidina Umar ma shi ma ya yi burtali, kuma suka saka wanda zai kula da wannan burtali da filaye da reserve land da reserve area waɗanda ba wanda zai taɓa su for public use. To a yau kuma za mu shiga fasali na biyu a wannan babin. Fasali na biyu yana magana game da waton wuraren amfani na al'umma. Wuraren amfani na al'umma. Za mu ji hukunce-hukunce da abin da shari'a da magabata suka zartar game da irin waɗannan wuraren. Ina ganin da turanci su ne ake ce ma abin nan public facilities for common use. Za mu ga abin da malamai suka faɗa akan wannan. Don haka wannan a shafi na 241, shafi na 241. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما فصل. وأما الأرفاق فهو أرفاق الناس بمقاعد الأسواق وأفنية الشوارع وحريم الأمصار ومنازل الأسفار Fayuqsamu thalathatu aqsam. Yace wannan filaye ko wuraren amfani, facilities na jama'a, ya ce su ne wuraren zaman mutane, abin da ya shafi kasuwanni, abin da ya shafi farfajiya ta titi. Idan aka yi hanya, to farfajiyan nan ta hanya ya kamata ashe a fitar da farfajiya ta hanya, ba a matse hanya ba, godabe ko titi da gidajen mutane. Ya kamata ashe akwai wata farfajiya da za a aje tsakanin wuraren amfanin mutane da kuma wajen wucewa ta dabbobi da abubuwan hawansu. Mala ya ce wa harimil amsar, har wa yau da harim shine farfajiya ta birane, wuraren da aka aje. Mun je in ce na gaya muna harim, kai yanzu a matsayinka na gidanka ashe kana da wata farfajiya, duk da galan ɗinka akwai abin da ya kamata gwamnati ta bar maka wanda ba wanda ya isa ya zo a sa maka shaguna ko a sa maka wani abu, ba filinka ba ne amma farfajiyar gidanka ce. Wa manazilil asfar, da wajen saukar matafiya. Ashe nauyi ne na al'umma matafiya a yi musu wuraren sauka. Kun ga a can wancan lokaci na da ba a waye da abin da ya shafi abin da ake kira fanatic ba, hotel hotel. Ko a yanzu wani bai cika son ya sauka a hotel ba. A nan ne birni kake ga idan ka saukar da mutum a hotel ka darajanta shi. Mutum wanda yake conservative ko local mutum wanda ya zo daga gida ba kasafai ke son ya yi ba ya zo a baƙo ba a shi hotel. Babbar darajantawa in kana da gida na saukar baƙi ka aje shi gidan saukar baƙi. Hotel uzuri ne. To ashe a can lokacin akwai wajen saukar baƙi. Duka wannan for public. Jama'a ku duba fa, wannan ana magana tun farkon musulunci. Ku duba tun yadda aka tsara gari da tituna da meters space ɗin da za a bari da babban titi na shiga gari da wanda ya zagaye gari, irin wanda muke kira yanzu ring road, da wanda yake shiga unguwanni da kuma wanda yake tsakanin gidaje da gidaje tun lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Don haka su wa'annan al'umma kamar da muka faɗa, Sayyidina Umar ya yi policies waɗanda har yanzu ana amfani da su, wanda ba a samu wani magabaci gabayan kafin shi ba da Allah ya datar da yin policies. Ku duba irin yadda Sayyidina Umar yake tsara gari. To yanzu ko a nan wa'annan public facility za mu ga ƙoƙarin Sayyidina Umar. To nan malam ya ce zai raba shi gida uku domin magana. Qismun yahtassu al-irtifaqu fihi bis sahara wal falawat. Ɓangare na ɗaya shi ne wanda ya shafi abin da ya shafi waton sahara. Idan aka ce desert, sahara inda babu itace, fili ne fallau, wal falawat da kuma dazuzzuka. Sahara ce iyakacin ganinka, da kuma inda daji ne akwai itace, kai kan ba a developing ɗin wannan wuri ba. To meye hukuma ta musulunci ya kamata ta kula da wannan, ko a bar wannan wurare kawai ya zama malaɓar ɓarayi? Ashe akwai abin da ya kamata a yi. Wa qismun, da ɓangaren da yahtassu lirtifaqu fihi fi afniyatil amlak. A wajen wannan wurin na public use yana da alaƙa da farfajiyar gidaje da wuraren da mutane suka mallaka. Kai yanzu ga gidanka, daga ina ya kamata a gidanka gwamnati no mata hau ta bar maka shi kada ta saka wani abu? Ba a cewa wai inda wannan bikon yake nan ne kawai gidanka, amma farfajiyar da take ɗan mita 2 zuwa titi a ce sai an matse ka.
Wannan shi zai kawo mu maganar yanzu abin da aka yi a kwanan ko shekarun baya a nan FCT, abin da ya shafi wajen parking lot ɗin da ake yi. Idan ka yi parking sai ka biya. Sai ka ga har cikin unguwanni an shigo, musamman wannan unguwannin na Wuse 2, ƙofar gidanka sai ga wani ya tafi kawai ya yi apply an bashi ƙofar gidanka. Shi a dole duk wanda ya parking nan zai biya. A shari'a ta musulunci, farfajiyar ƙofar gidanka ka fi cincinta da ita fiye da wani. Amma ko ita akwai iyakacin da aka yi wanda nan kuma shi kuma na al'umma ne. Mun gane ko jama'a ko? Ehen. Wannan karatun sosai yana da alaƙa da na karanta shi ina nazarin shi ɗazu na ga sosai yana da alaƙa da lokacin yanzu da muke ciki. Wa qismun, kashi na uku, yahtassu bishawari'i wa turuq, yana da alaƙa da tituna da hanyoyi. Tituna da hanyoyi. To yanzu zai fara ɗauka su ɗaya bayan ɗaya. Kada ku manta malamin nan ƙwararre ne wajen tsara magana da tsara abin nan in sequence. To fa ammal qismul awwal wa huwa makhtassa bis sahara wal falawat kama nazil al asfar wa hulul al miyah wa dhalika darbani. Yace shine wanda yake da alaƙa da filaye outskirts inda daji ne, dajin nan kamar sahara, inda misali irin inda suke da Sahara desert mahi yawa ƙasashen Larabawa, ko mu ce irin North Africa ɗin nan, da kuma dazuzzuka. Ya ce to nan public wuri na al'umma, ya ce to kama nazilil asfar nan ashe cikin sahara ko dazuzzuka ya kamata a ce akwai wajen saukar baƙi, saboda tafiya ce ba ƙarama ba. Jama'a, lokacin da ma ake tafiya da raƙumma da dawaki da jakuna, yanzu da ake da mota ma an buƙaci masauki, ina ga wancan lokaci. Yanzu haka muna kan hanyar zuwa nan, wani ke tambaya ta, wani ya bugo mashi yana son ya tafiya zuwa Taraba, zuwa Jalingo. Yake tambaya ce wace hanya ce zuwa Gombe daga nan ko zuwa Adamu a abin nan Yola ko zuwa ina, sannan yana buƙatar masauki. To kaga duk wanda ya san tafiya a cikin daji yanzu jama'a, duk wanda ya karatu irin ƙasar Sudan da irin wannan da Libya da mi, zai ga irin yadda ake tafiya cikin daji, cikin sahara, wanda mutane ne za a ganin su kamar lokal mutane, amma suna da tsarin yadda suke transportation ɗin kansu daga one place to another cikin lafiya, cikin aminci. Sahara ɗin nan da kake gani, gaba da baya, kudu da arewa, babu gida, babu alamun gida. Ka yi tafiya ta awa 10 daga kai sai Allah sai daji. Yadda suke tsara shi fa, daga wuri kaza zuwa wuri kaza akwai wanda yake ɗan gane mana hanya, wanda tsoho ne kila ya shekara 50, 60, zai ɗauki mutane daga nan zai kai su wuri kaza, shine zai musu jagora da direba. Idan aka kai can, shi iyakacin sanin shi ya ƙare, kuma already akwai wasu can Najeriya, su ma zai ɗauko su daga can ya kawo su nan, shi kuma wani daga nan ya ɗauka. Wani abokinmu yana gaya mana da suka yi wata tafiya za su je ko Libya ne ko ƙasar Sudan, ya ce shi cikin masu gane mana hanya ɗin nan a yana da ya tsufa har ya makauce, amma duk da haka yana training ɗin yaron shi akan wannan aikin. Ya makauce bai gani, amma ya san idan aka shiga mota aka yi tafiya, yana auna ba wai da agogo ba, yana saurare da an yi tafiya zuwa wuri kaza sai ya ce a yi dama, da an yi tafiya abin nan ya ce a yi hagu, ku ɗan karkata kaɗan, don sahara ce. Sahara za ka yi tafiya abin nan kana juya baya, duk inda ka dawo baka ko ganin alamun mota, iska ya abin nan yashin ya koma rufewa.
Haka suke. To dogon labari ne dai, mu komo mu karatu mu. Almuhim dai waɗannan su ne ba mu ji shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi tafiya zuwa Madina ba, lokacin da zai hijira sun samu wani wanda zai abin nan nasu zai gane musu hanya. To a nan wannan hanyoyin daga wannan masauki zuwa wani masauki, ya kamata a ce hukuma tana da gidan baƙi, domin kai matafi kana tare da ƙananan yara, wani lokaci kana tare da matarka, akwai buƙatar rufin asiri, kai ma ka huta, ko rashin lafiya ko wani abu, duka nauyi ne na al'umma. Ku duba tun wancan shekara dubu da yan kai fa aka wannan magana fa, shekara 1400 da yan kai. Ko a nan baya baya mafi yawan birane za ka ga cewa akwai gidan sarkin baƙi, ko ba haka ba? Duk baƙo ya zo, ko baka san inda yake ba, ya zo daga wuri kaza, ka saukar da shi, ya zo abin da ya zo yi kasuwanci ya zo yi, kafin ya gane gari shi ma ya yi gaba. To mala ya ce a cikin daji da sahara abin da ya kamata a ce akwai masaukin baƙi da kuma source of ruwa. In ruwa ne za a jawo, in rijiya ce za a yi, bai kamata a ce a yi wata tafiya ba babu ruwa, saboda ruwa su ne rayuwa. Mun ga irin mutane matafiya da suke mutuwa zuwa Libya, waɗanda suke zuwa su shiga ƙasar Turai, su shiga abin nan. In mota ta lalace musu, akwai lokacin da fitsarinsu idan sun kai suka koma kurɓewa su shanye saboda tsananin ƙishirwa. Wasu kai dai ba su tsira, mutuwa suke. Don haka nauyi ne na al'umma, nauyi ne na gwamnati a dazuzzuka hanya da ta zama ta matafiya a yi musu wurin sauka da kuma source na ruwa. Yanzu idan ka bi hanya daga nan zuwa Kaduna, mun gane ko, kila ba za ka ga wannan ba. Mun gani, ya kamata a samu wannan. Malam ya ce wa zalika darbani, ya kasu gida biyu. Ahaduhuma an yakuna lihtiyazil sabilati wa istirahatil musafirin fihi, fala nazara lis-sultani fihi li bu'dihi indahu. Yace to nan na farko abin da ya shafi matafiya listiya asabila. Asabila shine caravan, matafiya, aggai na matafiya lokacin da suke kama hanya su tafi suna da buƙatar wannan, da kuma hutun matafiyan. To don haka a nan saboda nisa, in ana can cikin ƙololuwar daji, to ba a tilasta ma shugaba a ce lalle sai ya yi, don wata hanya ɗin ta wuce iyakacin ganin shi. Yanzu jama'a, duk wanda ya ɗauki ƙasar irin Sudan da irin Algeria, Algeria ina ganin tafi kowace ƙasa yawa ko landmarks a Afirka, hanyoyin da suke cikin abin nan. To musulunci bai azama cewa duk wata hanya ta matafiya ba sai shugaba yi, amma su al'umma idan suka yi haka fi sabilillahi, idan wani mai kuɗi ya gani zai iya yin wannan abin nan, ko al'umma cewa kai, daga wuri kaza zuwa wuri kaza hanya ce iyakacin ganinka, ya kamata a ce akwai wajen saukar baƙi, ya kamata a ce akwai ruwa wurin da mutane za su ɗan tsaya ɗan huta, a sha abin nan, a sha ruwa a wuce. Yanzu in ka bi hanyar Saudiya, hanyoyin Saudiya malam, ko daga wani gari zuwa wani gari za ka ga akwai wajen sauka, ga masallaci nan amintacce da wurin kai kan wuri rayayye. To ya kamata a ce akwai wannan. Ya ce to nan ko shugaba ba azamai dole dole sai ya yi, saboda ya yi nisa gare shi. Sannan wa darurati sabilati ilaihi, matafiya karaban suna buƙatar wannan. Wallazi yahtassu sultanu lahu min zalika islahu auratihi. Abinda ake so ga shugaba a nan shine a koda yaushe duk abin da zai iya ɓata wannan aura nan shine uyubuhu. Ƙila nan idan aka yi gidan baƙi ɗin nan, yana yiwa saboda iska cikin sahara ne, ƙila sai a yi itace wanda ko da iska ya taso zai rage firejo ta wannan iska ɗin ko da ta taso. Ruwa, rijiya an yi ta kwakwara, a zo a ɗaure ta. Akwai inda akwai erosion, ya gyara. To.
To shine duk wani abin da zai iya lalata masaukin baƙi da wajen abin nan hutawa matafiya, ya kamata ga shugaba a ce yayi wannan, nauyi ne na shugaba. Wa hibzi miyahihi, da tsara ruwa, shine muka ce rijiya kada a bari ta lalace, kada a bari ciyawa ko wani yayi ya shige ta domin kada ta kwafe ta lalace. Wa takhliyatu bainan nasi wa bainan nuzulihi, sannan kuma ya zama an yi facilitating yadda mutane za su iya zama. Mun gane ko? Ehen, za su iya zama shine takhliya nan mala ya ce. Za su iya zama, kada ya zama wurin wajen azaba ne, kamar idan wuri bai da tsafta. Yanzu idan ka sauka wasu gidajen mai, zai ce Allah saka musu alkhairi, amma dai irin manya-manyan gidajen man nan muna gaya musu Allah ya sa magana ta kai gare su, musamman masu gidajen mai namu na arewa suna ƙoƙarin idan suka yi gidajen mai su yi masallaci da wajen zagayawa. Allah ya saka musu alkhairi. Amma ya kamata wuraren zagayawa nan su kula, ana lalata su sosai, sai mutum ma ya ji ma bai buƙatar sauka, sai dai ya tafi cikin daji inda babu wannan toilet, don da mutum ya tafi ya ɗauko wata cuta ko wani ila yana da alaji ya tashi, kun ga babu buƙatar ya tsaya. To don haka waɗannan masu gidajen mai namu na arewa, kun san da wayanda nake nufi ko? Ba sai mun faɗi sunansu ba. Ya kamata su kula da wannan wurare, sai ya zama nurin ala nur. Allah ya taimaka musu kuma ya ƙara sa musu madukiyarsu albarka. Wa baina nuzuli wa yakunu sabiqu ila al-manzili ahaqqu bi hululihi fihi min al-masbuqi hatta yartahila anhu, liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam mina munakhun manakhu man sabaqa ilaiha. Yace sai ya zama wannan wajen sauka, duk wanda ya zo ya sauka sai ya zama on first come first abin nan serve akan wannan basis, ba wai saboda wata daraja ko duk wanda ya riga ya zama shine zai fi amfana da wannan wurin, sai kuma ya tafi. Kun gane ko jama'a ko? Kuma nan ta khaliya ya zama a kula, idan matafi ya zo kada ya zo ya yami ya yi zaunan shi ya dire. Masaukin baki ne, kada ka wuce kwana 3. Kun ga a yanzu ma da ya zama akwai mota ko mi, ai bai ma kamata ya kai kwana 3 ba. Kun gane ko jama'a ko? To sai ya zama on first come first serve basis. Kun gane? Kuma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mina wajen sauka ne, shine manahun wajen durƙusa abin nan inda abin nan raƙuma ke durƙusawa. Ma'ana kinaya ce ta cewa in ka durƙusar da raƙuminka za ka tsaya ka huta. Annabi ya ce to Mina wajen sauka ne ga wanda ya riga wurin. Ma'ana idan ka zo ka sauka a wannan wurin babu wani wanda zai tada kai sai dai in ka tashi ka fi shi cincinta. Don haka duk waɗanda suka yi tafiya daga wasu garuruwa suka zo kafin su shiga garin Makka, in suna son su zo su huta a Mina ko ma lokacin hajji ɗin, to duk wanda ya kama wuri ya zauna ya fi cincinta fiye da wani. Ashe a musulunci ma akwai first come first serve basis, kuma wannan shine an kafi kula da shi. Fa in waraduhu ala sawa'in wa tanaza'u fihi nuzira fi at-ta'dil bainahum mimma yuzilu tanazu'uhum, wa kadhalika al-badiya idza intaja'u ardan talaban lil kala'i wa irtifaqan bil mar'a wa intiqalan min ardin ila ukhra kanu fima nazaluhu wartahalu anhu kasabilati la i'tirada alaihim fi tanaqulihim wa ra'ayihim. Yace idan kuma mutane a lokaci ɗaya suka zo, to dukkansu suna da right ɗaya. Idan suka yi saɓani, suka yi jayayya akan wake da wannan wurin, wake da wannan wurin, to a nan shugaba zai duba yi musu adalci. Kamar dai da kasan waɗanda suke sauka a waƙa zalikal badiya, 'yan ƙauye. Idan mutane suka zo suka sauka wani ƙauye wadda babu kowa, irin aggai ɗin nan da ake yi a yi hijira daga wani wuri zuwa wani wuri, suka sauka a ƙasa domin neman ciyawa da neman abinci. Ƙila a can inda suke dabbobinsu ba su samun ruwa, ba su samun ciyawa, Kun san wannan mun sha faɗa, yana cikin dalilin da ke sa a yi mai a yi hijira daga wani wuri zuwa wani wuri, neman me? Neman abinci. To mutanen ƙauye ne suka yi hijira daga wani wuri zuwa wani wuri don neman ciyawa ko neman abinci, kamar irin yadda Fulaninmu suke yi. To a nan mun gane ko Mala ya ce za a su ma kamar matafiya ne. A nan za a duba adalci wanda ya fi kusa. In kuma duka tare suka zo, to sai shi shugaba ya ishtihadi domin saukar da su a wannan wurin. Kun gane jama'a? Wadarbu thani, magana na biyu, nau'i na biyu, an yi qasidu bi nuzulil ard al iqamati fiha. Matafiyan nan, kun ga wa'ancan 'yan waɗanda suke zuwa ne kawai cirani ko neman ruwa da abin nan, idan damina ta tashi su yi gaba. To yanzu su kuma wa'annan sun zo ne don su kama wuri su zauna zama na dindindin, shine al'iqama. Mala ya ce nan fiha wal istitan laha, su zauna al istitan. To nan falis sultani fi nuzuliha biha nazarun yura'a fihi al aslah. Nan idan mutane suka yi hijira from one place to another, nan shugaba kan zai duba mahi a amfani ga mutanen wurin. Shin waɗannan da suka zo suka yi hijira suka dawo na akwai alkhairi ga zamansu ko fitina za su kawo? Shin barayi ne aka koro su daga wani wuri, yanzu suka zo nan su laɓe su tada mutane gari ko yaya? To zai duba al'aslah. Kun ga wancan na farko wa'anni ne matafiya, ɗan short stay ne. Ɗan short stay ɗin nan abinda ɗaya ake so a basu wajen zama ɗan lokaci su yi gaba. To amma su wannan hijira ce kawai suka yi da kayansu da 'ya'yansu da jikokinsu da matansu da gadajensu gaba ɗaya suka yi hijira, suna son yanzu dai gaba ɗaya sun dawo sabon garin kaza, in garinsu kaza yanzu wani gari ne suka son su yi. To ya za a yi? To nan ya ce shugaba zai duba meye mahi maslaha fi nuzulihim fiha aw man'ihim minha wa naqala ghayruhum ilaiha, kama fa'ala Umar hina massara al-Basra wal Kufa, naqala ila kulli wahidin min al-misrayn man ra'a al-maslahata fihi li'alla yajtami'u fihi al-musafiruna fayakunu sababan lintishari al-fitnati wa safki ad-dima'i. Ta mun ji abin da Sayyidina Umar yayi. Jama'a, ku duba wani policy da Sayyidina Umar yayi. Yace idan kafin mu kai ga magana Sayyidina Umar, idan mutane suka yi hijira daga wani gari zuwa wani gari suna son su zauna su yi wani sabon gari, shugaba zai duba akwai maslaha, akwai alkhairi ga zaman su ko babu. Shin zaman nan da suka yi kada shi zamo sun yi hijira ya zama sanadiyar fitinan mutanen da suke wannan wurin, a zo a kama yaƙe-yaƙe, a kama faɗa. Kai ba ma wai wasu su zo su zauna ba, idan aka yi sabon gari ana son a yi gari, mala ya ce ga shugaba cikin matakin da zai ɗauka ana son ma ya gayyato wasu waɗannan da zai gayyato maslaha ce ga wurin. Kun gane? Yanzu an zo an yi gari, kun zo kun zauna gari, sai kuka duba, to muna buƙatar gaskiya kafintoci, muna buƙatar makanikai don gyaran motocinmu, muna buƙatar masu gina abin nan. Sai a je wani gari a jawo mutane a ce to Allah ku zo mu ba ku wuri ku zauna. Kun gane ko jama'a ko? To yace kamar da Sayyidina Umar yayi lokacin da Sayyidina Umar ya shata sabon garin Basara da sabon garin Kufa, mutane ma ya tafi waɗanda suke da amfani ya jawo su, ya ce ku zo ku zauna domin a raya wannan garin. Ina waɗanda ba su son baƙi? Ashe gari da baƙi yake ci gaba. Idan ka ce garin ku kuna ƙin baƙi, duk wanda ya zo bai taɓa zama ɗan gari, garinku ba zai je ko ina ba. Idan kuka ce wai ku garinku idan ku ɗai kanku ku ne 'yan ƙasa, son of the land, haka suke cewa ko son of the soil, ba inda za ku kai, ba inda ba gari na baƙi ba. America ɗin nan da kuke ji ake kumari da ita a duniya, akwai Yahudawa, akwai Nasarawa a ciki. To ashe Yanzu kai idan ma kai gari, kamar yanzu irin wannan estate da ake yi, sababbin estate, gari guda, yanzu in ka zo wajajen Lokogoma za ka gani estate iyakai ta kai gari, ko ba haka ba? Suna district guda ne. Ashe ya kamata a nan cikin district ɗin a yi providing, a yi provision na wasu wurare wanda wannan estate ɗin masu zama a wurin suna buƙatar shi, suna buƙatar masu gyaran wuta, suna buƙatar masu kafintoci, suna buƙatar kaza da kaza. To haka Sayyidina Umar ya yi boosting ɗin gari, ya zama cikin kafin ka ce kwabo, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci garin Basara da garin Kufa ya haɓaka. To don haka malam nan yana magana wai ba kawai mutane su zo su zauna ba, sai an duba maslaha su, akwai alkhairi ciki ko babu. In babu alheri, a ce to Allah ku yi gaba. Idan baki suka zo suka ce ma sarki, to Allah muna son ka yanka muna wurin da za mu zauna, to ya duba, ya yi interview ɗinsu, ya ga akwai alheri. Shin mutane ne waɗanda za a amfana da su? Mutane ne waɗanda ba mafitinata ba? Mu duba Sayyidina a Sheikh Usman ibn Fodio, lokacin da aka yi yaƙi aka kafa birnin Sokoto, mutane wurare daban-daban, daga ƙasar Nufe ne, daga ƙasar abin nan Yarbawa ne, daga ina ne, daga Adamawa ne, daga ko'ina cikin ƙasar Nijar ne, suna zuwa suna neman da Allah abin nan Sheikh Usman ya yanka musu wuri, suna son su zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi haka, sai a yanka muku a ce ga wuri ku zauna, ga sharaɗi, ga sharaɗi, za ku zamo ku abide by the law namu, kaza da kaza da kaza, shikenan. Ai shi ci gaba ake so, ko ba haka ba? Ta wa kama yaf'alu fi iqta'il mawati ma yara, kamar da kasan idan shugaba zai awarding, zai granting in land, kamar yanzu irin abin da ake yi Abuja, ko da ke ba Abuja ba, tsari dai na mulki mu ma nan Najeriya, shugaba shi yake da dama ya yanka maka fili ya ce ka je ka yi developing. To shi ma wuri a zauna nashi hakki ne, shine iqta'il mawat. Fa in lam yasta'zinuhu hatta nazaluhu lam yamna'uhum minhu kama yamna la yamna'u man ahya mawatan bighairi izni. A kaddara ba su nemi izinin shugaba ba, can cikin daji suka zo suka kafa gari, sarki bai ma da labari, cikin daji, sai can da daɗewa, shekara da shekaru, sai aka ji labarin akwai wasu cikin gari kaza har sun zauna sun yi kaka gida. To ba a cewa sai to ai yanzu ba a baku izini kuka zauna ba, shekara aru aru, kila har sun yi jikoki, to ba za a tada su ba. Abinda kawai za a duba, shin zamansu threat ne ko ci gaba? In ba threat ne ba, sai a bar su, iyaka a gindaya musu abin nan. To yanzu shekara 50, 100 baya kuna nan zaune, kuma ba ku da wani evidence na zama na cewa abin nan, evidence ɗinku, license ɗinku shine kun daɗe wurin, license ɗinku kun daɗe wurin. Kun gane? To yanzu gari ya fara kawowa nan, to yanzu ku ma sai ku zama 'yan gari. A can da babu ruwanku da wata al'umma, ku kuna da ruwanku, kuna da dabbobinku, ba wanda ma ya san da ku. To yanzu gari ya ci gaba, to ba za a ce a to ai tunda ba ku da license ba a tada ku. Yanzu kaga irin wannan zaluncin da ke faruwa a nan Najeriya, musamman a nan Abuja, ga 'yan uwanmu Fulani. Fulani ɗin nan fa, kamar da ake kumarin me sunan kabilar nan da ake cewa ita ce ta Abuja? Eh? Gwarawa. Gwarawa ba su fi Fulani daɗewa Abuja ba. Yanzu nan university ɗinmu ta Abuja, permanent site, akwai Fulanin da suke nan, wallahi insha Allah in za ka ƙirga ƙila sun fi shekara 300 a wurin. Amma har yanzu fa, har yanzu daɗewa da suka yi wai bai zama su ba 'yan gari ba ne, saboda ba Gwarawa ba ne, saboda an ce Abuja ta Gwarawa ce.
Shekaru aru-aru suna nan cikin dajin university. A nan duk wuraren da ake developing suna nan shekara 300, tunda wani kakan kaka ne, in ma kace ina, ya ce ai muna muke. Me garin ku? Bai sani ba. Wa ce ku zauna nan? Daɗewa suka yi. A to wa yake cewa tun farko tali tali license aka bashi aka yi awarding ɗin land? Ai a farko ba zuwa kama wuri zauna ne, ko ba haka ba? Kama wuri zauna shine license ɗin zaman ka aure. To don haka ya kamata gaskiya 'yan majalisar mu, ga wani nauyi, mun sha faɗa abubuwan da ya kamata ku yi, ba a ta yi kawai a kama ɗauko bills da ba su da wani amfani ba. In wata gwamnati ta zo gaba ɗaya ta zubar da su saboda ba su da wani amfani, kai dai kawai a ce kayi bill. Ga irin bills masu amfani. A duba ƙabilu ɗin nan, ƙananan ƙananan ƙabilu, duk da cewa tsakani da Allah Fulani a Abuja ba ƙananan ƙabilu ba ne. Ba ƙananan ƙabilu ba ne. Duk inda ka je suna nan zagaye. Kamar da kake cewa Gwarawa suna nan a pocket wurare-wurare, su ma Fulani masu kiwo suna nan. Ya kamata in doka ce a sake review ɗinta, a yi amending ɗinta, su ma a saka su cikin, su ma 'yan ƙasa ne. Su ma 'yan ƙasa ne. Wannan rashin adalcin da ake wa Fulani, duk da a ko da yaushe muna faɗa bai justifying ɗin ta'addancin da wasu daga cikinsu za su yi, amma yana cikin sanadiyyar da ya sa Fulani yanzu suka bi abin nan suka kama ta'addanci. Shanun nan nasu ba wani amfani da suke da gwamnati. Ruwan nan da suke sha ruwa ne waɗanda Allah ya gudanar, ba ruwa ne na famfo ba, ba ruwa ne na me ba. Ciyawan nan da suke ci wadda Allah ya fitar, ba wani ne ya yi abin ya tada ta ba. Amma kullun cikin hantara su ake, kullun cikin iza su ake, a kashe su, barayin da suke musu sata a dabbobi ba a kula ba. Shekara da shekaru mutum ya gaji shanu tun kakan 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 shi, yanzu zama guda wani ya zo ya kora su, kuma ba a kula da karatunsu ba, a karantar da su. Duk wannan maganar da kake ji, nomadic education, wani iri, yanzu ma akwai wanda ke gaya min akwai wani program da aka yi Ministry of Education, Federal Ministry of Education, wai second chance, wanda bai samu opportunity na karatu na abin nan ba a sake bashi chance. Duk waɗannan abubuwan duka a birane ne ake yin su. Su waɗannan makwabtan da muke tare da su, da an ka zo za a yi nomadic education, dan saboda hasada da ƙyashi da sakaci na 'yan majalisar mu, su ma suka ce suna da nomadic, su ma a sa su. Duk wani program da aka yi su ma a sa su. To yanzu an yi passing bill na Almajiri Commission. Bari mu gani yanzu idan aka je majalisa yanzu, duk da cewa an yi passing, kila yanzu za su ce su ma suna da almajiri. Ko ba haka ba? Tunda komai aka yi yanzu za su ce su ma abin nan nasu. To almuhim dai abin da muke fata ga 'yan majalisar mu, musamman waɗanda suka shigo, akwai aiki mai ma'ana da yawa a gabanku wanda za ku iya sponsoring ɗin bill, a yi passing ɗin shi ya zama act, ya zama doka. Yanzu irin wannan issue na Fulani ɗin nan, mun sha faɗa ya kamata ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan abubuwa idan zaman da za ka yi, wallahi ɗan lokaci kaɗan ka abin nan, ko tenure guda ka yi, shikenan, Allah sa maka albarka ya fi. To don haka mun ji Sayyidina Umar ya gayyaci wasu expertise, kamar da ake cewa a zamanance, su zo su zauna a garin Basara domin gari ya haɓaka. Ashe ko nan ma sai a yi. Na'am. Jazakallah. Masha Allah. Allah saka alheri. To. Mun gane ko? Yace la yamna'u man ahya mawatan bi ghairi iznihi wa dabbarahum bima yarahu salahan lahum. Sai musu mu'amala duk abin da ya zama maslaha gare su. Yanzu ku wannan Fulani makiyaya, to yanzu wurin nan da aka ce naku ne da kuka daɗe ciki, bari mu zo mu yi muku makaranta ta yaranku, bari mu zo mu gina muku kasuwa, Nan shanunku da kuke abin nan, ya kamata daga wuri kaza a yi muku burtali, sai a yi. Ba akwai abubuwan da ko da an tsara su aka abin nan, ana amending ɗinsu. Don shi ne wasu daƙiƙai da yawa da aka yi cikin masu yin policies, sai su zo wani abu sai su ce keke da keke haka sai an yi shi 100%. Yanzu kamar irin abin nan na Abuja, ai wa'yan ma'aikata da yawa sun gaya mana cewa plan ɗin Abuja akwai wasu wurare, major wurare waɗanda ba a yi su a wurin ba, amma daga baya aka gano maslaha a canza su, aka canza su. Bila tana ciki, inda yanzu mazaunin gidan shugaban ƙasa yake ciki. A ainihin original master plan ba nan ne ya kamata ya zauna ba. To yanzu an samu Fulani, yanzu me yasa ba za a yi wani ƙwarya-ƙwaryar wani ƙaramin village ba, wanda wannan ƙaramin village ɗin ku 'yan zamanin, ku 'yan boko ɗin zai taimake ku? 'Yan tafiya kilomita 5 ka shiga ka so madara ka dawo cikin gari, wanda da in kana son madara ne sai ka tafi awa 5, dole ka haƙura. Don haka wannan ba doka ce ta Allah ba, tsari ne me ya fi zama maslaha. Mutane ne suka zauna suka yi wannan policies, su ma mutane sai su zo su yi, a duba abin da ya zama maslaha, ba a yi ta takura ma mutane ba. Yes, ya kamata a ɗauki mataki, amma ya kamata a sa basira. Kada a zama mutum ya zama rigid, babu basira cikin al'amarin shi, duk abin da aka ce haka za a yi. Mun gane? To ina gaya muku, yanzu wajen addini, sha'air dini, akwai abin da kai Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi considering in circumstances, ba haka Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba ba. Annabi ya ce a tafi haka. To balle dan master plan ɗinka da an kai da bai wuce shekara 100 ba, ka ce kai bautan master plan kake. To sai ka gama abin nan naka, sai wani ya zo ya canza shi wanda ya fi ka basira da kaifin hankali. An ga min lokaci yayi, bari mu kai ga wajen ma'ana mu tsaya ko. Mala ya ce wadabbarahum bima yarahu salahan lahum wa nahahum an ihdath ziyada. To a nan idan shugaba ya zo mai basira ya gano cewa ashe ga wani abu ba mu fahimce shi ba ko ba mu san da shi ba, an zo yanzu lokacin da aka zo a yi Abuja an je da helicopter da komi, amma waɗannan ba a identifying ɗinsu ba, suna nan wurin shekara shekaru. To yanzu sai a ce to yanzu ku tsaya a nan, ko a yi relocating ɗinsu wuri kaɗan gaba kaɗan, amma daga yanzu maganar developing ɗin wurin ku ƙara a ta tsaya. Kun gane? Ka a ba su su ma haka nan. To yanzu dai mun gano kuna abin nan, to batun developing ga inda aka killace muku, ga wani ɗan ƙaramin village an yi muku, to amma daga nan ya tsaya nan, saura kuma gari ya yi ta ci gaba. Su ma ba wai a ƙyale su haka nan ba, kamar da muka ce su ma a yi musu marafik, a gina ma yaran su makaranta, a gina musu asibiti, kun gane ko, da duk abubuwan da dai basics da ake buƙata. Kuma wannan garuruwan jama'a, a garuruwa irin wannan tsarin shi zai sa hamma cheap labor ɗin a samu. Yanzu kai kana ganin da babu irin garuruwa irin su Lube, irin su Yanyan kusa ga gari, kai yanzu kai kana ganin irin waɗannan ma'aikata da suke zuwa su yi direbanci su koma, rayuwar za ta yi sauƙi? Don haka ashe kenan akwai buƙatar wurin ƙananan ma'aikata kusa ga gari. Ba kawai a ce shi kenan gari ne, kamar da wani aka ce wani shugaba ya ce wai Abuja ba garin talaka ba ne. Lalle ba garin talaka ba ne, amma shi kuma Allah bai tsara rayuwa mai kuɗi ba. Allah ce liyattakhiza ba'dukum ba'dan sukhriya, dan wasu su samu 'yan aiki, don wasu su samu lebara. In babu lebara kusa gare ka, wallahi rayuwa ba za ta yi maka daɗi ba. In ya zama lebaranka duk wani ma'aikacin gidanka gaba ɗaya ko ne sai ka samu mai wurin zama cikin gidanka, ina rayuwa za ta yi? Mai aikinka, mai wankinka, mai tafi ma mun ji waɗannan wanda kake da buƙata da su kullun. Ka manta da cewa akwai kafinta, Ka manta da cewa akwai mai electrician. Duk wannan general maintenance ne wanda day to day abin nan kana buƙatar shi. To don haka ashe ya kamata a kula da wannan. Mala ya ce don haka an ihdasu ziyada min ba da illa an iznihi. To don haka duk wani ƙari da za su yi, wani developing da za a yi, sai an nemi permission na shugaba. Can da mun ce waɗannan Gwarawa da Fulani ba su da license, license ɗinsu shine daɗewarsu. To amma yanzu da aka riga aka mai da gari ya zamo gari, to yanzu duk wani ƙari da za ku yi apart from wanda gwamnati ta tabbatar da naku ne, to yanzu ya tsaya nan sai da permission, kuma kun shiga cikin wanda aka ba permission. Mun gane ko jama'a ko? To yanzu akwai abin da wasu 'yan gari ke yi, ba wai ina yi ne muna abin gan wata kabila ba, amma mun san da yawa yanzu sai a zo a yi settling ɗin waɗanda ake cewa 'yan ƙasa, a yi settling ɗinsu nan, bayan sun shuka abubuwansu sai su ta yi kilomita 10 kuma su koma yin wani gari. A wannan bai halatta ba. Kun gane, in an kai settlement, an ka ba ku in settlement, to kamata ya zama akwai wata doka wadda za a iya gano cewa waɗannan fa an riga an yi settling ɗinsu. In ma sun sai da wuraren su, to yanzu sai su san abin nan wata mafita. Kun gane ko jama'a ko? To za mu ƙara layi biyu sai mu tsaya. Rawa Kasir ibn Abdullahi an abihi an jaddihi ƙala, Malam Kasir daga baban shi Abdullahi, shi ma Abdullahi daga baban shi kenan, kakan Kasir ɗin nan, ya ruwaito ƙala ya ce qadimna ma'a Umar Ibn al-Khattab fi umratihi sanata 17, fakallamahu ahli al-miyah fi at-tariqi an yabnu buyutan fi ma bayna Makkah wal Madina lam takun qabla dhalika, fa'adhina lahum washtarata alaihim anna ibn as-sabili ahaqqu bil ma'i wadh-dhilli. Wannan Kasir ya ruwaito daga baban shi, baban shi shi kuma daga kakan shi, kaga kakan shi shine sahabi. Yake cewa lokacin da muka je Makka za mu yi umra da Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Umar yana khalifa, shekara ta 17 bayan hijira, sai waɗanda suke su ne in charge na ruwa, kula da gyara ruwa, idan rijiya ta lalace a gyara ta, idan ijiyar ruwa ce a kyautata ta. Kun gane ko? Sai suka zo suka haɗu da su, sai suka zo masa Sayyidina Umar. To su waɗannan an saka su duk abin da ya shafi ruwa tsakanin Makka da Madina su ne in charge. Ku diba Sayyidina Umar. Da zumin ji wani policy na shi ko? Na jawo mutane daga wuraren experts ko? To yanzu mutane ne yasa waɗanda suke kula da ruwa domin rayuwar al'umma tsakanin Makka da Madina suke. Ruwa fa. Nan Allah sai dai ka shafi wata ko ba ne ci ga. Ta. Sai suka zo mai suka ce suna son su yi wasu gine-gine kan hanya. Ila na sana'a ne ko na mi, na dai for personal use. Kun gane ko? Sai Sayyidina Umar ya ce to ya ba su permission na su yi, amma su sani abin da ya shafi hanyar ruwa da abin da ya shafi inuwan mutane, inda mutane in sun gaji za su huta matafiya, to shi yake da first priority. Mun ba ku permission, amma abin da yake da first priority su ne matafiya. Don haka duk wani development da za ku yi wanda zai in detriment of jin daɗin matafiya, to ku sani priority zai koma gare su. Amma an ba ku dama, amma dai kada shi touching ɗin interest na me? Na matafiya. Don haka ba a hana developing ba, development, amma to ya zama waɗanda suke da iko ko abin nan, to za a iya duba suwa suke da first priority. Insha Allahu a karatuttukanmu na gaba za mu ga irin yadda, kamar da muka ce, fili ma na ƙofar gidanka da filaye na zagaye da masallaci. A nan Najeriya na ji ana wata state ana magana an sai da gaban masallaci. To za mu ji magana akan shugaba, me hukuncin shari'a akan filayen da suke zagaye da masallaci ya ba da su ga waɗanda za su yi business.
Filinka ina ya kamata a ce an gusa maka da a kawo maka parking, mi sunan shi? Kun gane ko? Jama'a, wannan magana parking ba ina against it ba. Masu gidaje ya kamata su tashi a kanta. Akwai da yawa abubuwan da za su faru. Wani zai zo ya yi parking ƙofar gidanka ya tsaya nan domin wasu abubuwa, akwai security threat gare shi. Ina nufin filayen da suke cikin unguwanni. Filayen da suke cikin unguwanni, don haka masu gidaje cikin unguwanni ya kamata su ma su tada nasu abin nan. In an yi for public, hanya public, to ni a tunanina a filaye na cikin unguwanni ko tituna na cikin unguwanni ya kamata a bar mu mutane wajen numfasawa. Ko ba haka ba? Duk wanda ya zo ƙofar gidanka ya yi parking, kana da ikon ka cewa ya yi parking nan, a jaye maka mota. Dan kada mutum ya zo ya aje mota kwana da kwanaki, kana shiga kana fita, ana ganin abin da ke movement ɗinka, kawai ba a san ko ina ba, a kama a halaka ka. Amma in an yi leasing ɗin wurin fa, yanzu kai kana ji kana fitowa ƙofar gidanka, mota ta yi kwana 2 nan. Su masu kamfanin leasing su daɗi ɗaya suke ji, kuɗin su ke ta tafiya. Kai kuma ana na ana naɗe sirrinka ana tafiya da shi. Haka ne ko ba haka ba? To don haka gaskiya masu gida, masu filaye, masu cikin unguwanni ya kamata su kula da wannan. Fatar Allah ya sa mu dace. To wannan kaɗan kenan, insha Allah idan mun dawo za mu ji sauran bayanai akan wannan public facilities, kasuwanni ne da sauran abubuwa mai musulunci ya tanada ga kasuwa da sauran asibitoci da mi da sauransu. Fatar abin da muka faɗa daidai, ya Ubangiji ka ba mu ikon aiki da shi, mu gane shi domin mu ɗabbaƙa shi ta rayuwar mu ta yau da kullum. Kuskure ya Allah ka shafe cikin zukata, ka kuma gafarta mana ya Ubangiji.
Allah ta malam, ai suna sa no parking.
Na'am.
Suna sa tayoyi kuma ga wani suna
Ina ai yanzu da wannan abin ko ka sa tayoyi baka da dan ba filinka ba ne.
sa no parking ko.
A'a, ko ka sa tayoyi ƙofar gidanka, in dai an kawa wani leasing nan da daɗewa ma ya wurgar da su, ya ce wani ya zo ya fakin. Mun gane? To akwai ƙarin bayani?
Kamar
Na'am. Wa alaikum salam.
kamar yanzu an yi magana ta maslaha kuma security threat.
Eh. Eh.
Yanzu ko da mutane sun daɗe, yanzu kamar yadda muke da matsala ta wajen wurin daɗewa ciki akwai wanda suka zo sun gurɓata wuri.
Eh. Eh.
Gwamnati tana iya taking better measures na mutane.
Yes.
Yi updating da wannan ginin na kwano wanda ba ginin ba na ƙwarai ba, saboda a sake layout, a sake misali a yi settling wannan shape ɗin, duk da cewa zai shafi rayuka da dukiyoyi waɗanda misali mutane ne matafiya da suke zama nan kuma shekaru.
Eh. Yes. A sake redesigning in. Yes. Mm. Yes. Malam yake cewa, kuma na fata wannan ta zama tambaya ta ƙarshe, yake cewa yanzu a ƙaddara mutane sun zo sun daɗe a wuri, amma zamansu yana threatening ɗin security da kuma tashin hankali, ƙila ana amfani da su, ana ɓarayi suna laɓewa, ko da dai ba su ne ɓarayi ba, suna laɓewa suna shiga cikinsu. To yanzu za a duba interest ɗin virtue of cewa sun daɗe shine license ɗin zamansu, da kuma wannan a duba mafi maslaha. A karatunmu wanda zai zo sati mai insha Allahu akwai wata magana wadda ta yi kama da wannan na cewa ana duba maslaha. Shi a nan shugaba zai zama mushtahidi, zai iya taushe hakkin wasu domin greater interest, kamar da malam ya kira shi. Yanzu na mun samu wani jajirtaccen gwamna wanda yanzu ya ƙara tenuwan shi, yake gaya ma wata al'umma, wasu ƙabilu, bari ma mu faɗa, ‘yan Rufa'i da waɗannan arnan Kaduna, da an yi ɗan abu sai su tare hanya, su zo matafiya ba su san hawa ba su san sauka ba, su kama su su kashe su ƙone motocinsu. Ya rantse da Allah ya ce wallahi duk aka sake wani abu suka tare hanya to gaba ɗaya zai tada gari. Kun ji jajirtaccen gwamna, kun ga irin shugabannin da muke so. Ba su sake ba, ka sake ji? Saboda sun san da gaske yake. In suka sake wallahi zai tada su. To don haka kun ga saboda zamansu a wurin yana abin nan threatening ɗin security da rayuwar mutane, sai a jaye su ko da suna da lasisin zama a wurin.
A kai su can nesa, a kai su daji a tada su. Wannan ya halatta a musulunci da ma doka ta ƙasa, ya halatta a yi wannan. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa wannan karatuttukan da muke na ahkamu sultaniya su kai ga shugabannin mu da yawa. Jama'a, muna da buƙata ga wannan karatuttuka yanzu daga wannan, ko da ke ba wannan ba kawai fa, wallahi duk babubukan nan na wannan littafin zaka gani suna da alaƙa da abubuwan, musamman wannan garin na Abuja da ake cewa shine model na Najeriya. Za ka ga abubuwa da yawa waɗanda ya kamata ko a nan za su ɗoka. Mun gani ko? Yanzu daga nan har ƙarshen babi za ka gani tsara gari ne, tsara gari ne, ya za a yi, ya za a yi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kada a manta da wa ƴan uwanmu na Falasɗin addu'a. Allah taimake su, ya taimake su akan maƙiyansu, ya tabbatar da dugadugansu. Assalamu alaikum.